Bismillahir Rahmanir Rahim. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda Allah shi ya rubuta ma kai ne ɗaukaka da manzan shi da kuma muminai. Ma'ana, ɗaukaka da girma na Allah ne, kuma ɗaukaka da girma na manzon Allah ne, sannan kuma na muminai da suka bi Allah da manzon Allah. Bayan yabo ga Allah da gode mashi, godewa ta masu imani da yaƙini, bayan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da dangi nai da kuma sahabbai ne masu daraja, na yi kira na ce, ya ku bayan Allah, ina makaina wasiya da ku tami ta ku ji tsoron Allah, domin tsoron Allah da riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ne ƙarhi da rinjaye ga musulmi. Muddin musulmi ba su tsoron Allah ba, ba su riƙo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, babu su babu rinjaye. Amma muddin suka ji tsoron Allah, suka yi imani da Allah, suka ji tsoron Allah, suka bi sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba su kaskanta, ba su wulakanta, kuma har abada ba za su wulakanta ba. Al'umman musulmi, al'umma masu imani, al'umma da suka ji tsoron Allah suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan al'umma ba ta san kaskanci ba, kuma wannan al'umma ba ta rusunawa gaban makiyanta. Wannan al'umma tana rusunawa ne, tana kaskantar da kanta ne ga Allah shi kadai, domin buwaya da girma na ga Allah da muminai da manzon Allah. Kaskanci da wulakanci da kaico da wuta gobe lahira ta tabbata ga makiya addini, makiya bin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ku yan uwana ga aƙida, ɗaukaka da daraja da kuma yan uwantaka, wannan wata ɗabi'a ce mai girma, kuma wani abun koyi ne da addini ya kira mutane zuwa gare shi, sannan kuma ya dasa wannan a cikin zukatan muminai. Musulmi ya tabbatas cewa dukkan wani mai girman kai, kowane ne, ƙasƙantacce ne, bai kai Allah ba. Dukkan wani mawadaci, in dai ba Allah ba ne, to matalauci ne, wurin Allah yake nema. Dukkan wani mai neman darajar ɗaukaka wulakantacce ne in ba Allah ba ne. Duk wannan girman da wadatai ba su samuwa sai ga musulmi, don shi musulmi ya ji tsoron Allah, bai ƙauna wurin kowa sai Allah, bai nema wurin kowa sai Allah, bai neman taimakon kowa sai Allah. Don haka bai ƙasƙantar da kai ne ga wani mahaluki kowane ne. Shi mumini wanzuwa bisa ƙasƙanci bai yarda da shi ba, ko bai yarda da zalunci ba, shi bai yarda da wannan ba. Duk yadda zai sha wahala, duk gumurzun da za a yi, duk a zubar da jini ne, in za a gididdiba mumini bai yarda da ƙasƙanci ba. Ƙasƙanci ne, ƙasƙanta ta yana ƙasƙantar da kai ne ga Allah maɗaukakin sarki. Me ya kawo 'yan uwan musulmi mai riƙa wulaƙanta dangin musulmi? 'Yan uwa musulmi, bin Allah shine abin da zai sa mu ɗaukaka. In ko al'umma ba ta bi Allah ba, ta wulaƙanta wurin wani Allah, to wurin Allah za ta wulakanta. Duk wanda Allah ya wulakanta bai da girma. Ashe duk sanda musulmi suka ƙasƙantar da kansu ga wani Allah, suka bi wani Allah, suna cikin ƙasƙanci, kamar halin da muke ciki yanzu. Tunaninmu ya rabu da Allah, tunaninmu ya rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunaninmu dabaranmu za ta hishe mu, tunaninmu yaya za mu da Amerika, tunaninmu Amerika muke jin tsoro, tunaninmu kada Ingila ta fushi da mu, tunaninmu kan mu rasa dukiya. To duk al'ummar da ta yi wannan ta kaskanta, wulakanta. Ya ku yan uwana musulmi, ku lura, al'ummar nan tamu Tana cikin tashin hankali da musibu, sannan ƙalubale da yawa ya kewaye ta, sannan haɗin kai na kafirai ya kewaye wannan al'ummar tamu. Musibu da baƙin ciki da wahala da ciwuka da tashin hankali da baƙin ciki ya mamaye al'ummarmu. Ga yaƙoƙa daban-daban, yaƙi cikin gida, yaƙi daga waje. Ji abin da ke faruwa irin su Safana, ji abin da ke faruwa irin su Zamfara, ji abin da ke faruwa irin su Niger, ji abin da ke faruwa Maiduguri, ji abin da ke faruwa Jibiya, ji abin da ke faruwa Ɗan Musa. Wannan yaƙi ne da aka alaƙanta kuma aka shelanta yaƙin ga al'ummar musulmi. Ga soke-soke daban-daban, ga kibiyoyi na maƙiya ko ta ina suna halbin zuwa gare mu, ga kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba, ga kashe malamai can da can. Ka ji abin da ke faruwa Falasɗini yanzu, mutum da gidan shi, mutum da gonar shi, mutum da garin shi, mutum da asalin shi, an killace shi kuma an ce wai shi ne ɗan ta'adda. Sannan kuma wasu suna taimakawa wajen rusa da bindigu da bama-bamai da artillery daban-daban, rusa wanda ke fama riƙe da duci ko kibiya, wai shi ne azzalumi. Shi wancan mai makamai wanda ya faɗa gidan shi ya ƙasƙanta shi, shi ko shi adali ne. Sai na kawo wani baiti, na ce mu wannan tashin hankalin da kibiya ɗaya ce ma da mun kare ta. To kibiya ce ta ɗaya da ta biyu. Duk sanda wannan kibiyar ta same mu muka karya gwafarta, kuma sai wannan ta haɗo mu. Mu ji yadda kafirci suka sauka ga musulmai, suna cin mutuncin musulmai. Ka ji yadda kukan baƙin ciki da nishi ya kewaye musulmi. Ka ji yadda aka wulakantar da haƙƙin musulmi. Ka ji yadda suke fama da takubba masu yanke jiyozinsu. Ka ji yadda jini ke kwarara a cikin al'ummar musulmi. Da yawa musulmi ya koma bai da wata fa'ida. Da yawa musulma ta koma an zare mata mutuncinta. Da yawa masallatanmu sun koma gidaddaji, bisa mihrabin masallacin an kafa cross. Halin da muke ciki al'amura ne da yaro ƙarami zai lura da su ya hankalta, da kaga hurhura ta kewaye fuska tai saboda tashin hankali da muke ciki. Ka ji yadda ake kawo musulmi mata ƙasashe daban-daban ana musu fyaɗe. Wai yaya za a yi rayuwar musulmi ta zama mai daɗi a rayuwar da muke ciki? To ƴan uwana, ku sani Allah da musulunci suna da haƙƙi kanmu. Ya zama wajibi da samari da tsahi mu tashi mu kare wannan haƙƙin na Allah da na musulunci. Da wannan na kawo aya, Allah na sai kowa da ku imani, ku amsa kiran Allah, ku amsa kiran manzon Allah idan ya kiraye ku ga abin da zai rayar da ku. Daga nan ne addu'a na roƙi Ubangiji Allah shi taimaka ma Falasɗinawa, ya ba su rinjaye, ya ba su nasara, ya ƙasƙanta maƙiyansu. Da nan nake kira gare mu mu duka da mu ji tsoron Allah. Jin tsoron Allah nan zai girmama mu, jin tsoron Allah nan zai mutunta mu. Da nan nake kira gare mu mu duka mu hidda tsoro na kafirci da kafirai, mu ji tsoron Allah shi kadai. Jin tsoron Allah zai mutunta mu. Wassalamu alaikum.